Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. A karan farko PDP ta yaba wa Tinubu, ta bashi maki mai gwaɓi. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. A karan farko jam'iyyar adawa ta PDP ta yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu akan matakan da ya ɗauka. Jam'iyyar ta yaba wa shugaban, ta ce matakan da ya ɗauka za su kawo sauyi duba da yanayin tattalin arziki. Shugaban jam'iyyar PDP a jihar Edo shi ya bayyana haka a ranar Alhamis 29 ga watan Yuni. Jam'iyyar PDP ta yaba wa Bola Tinubu a karan farko kan matakan da yake ɗauka na gyaran tattalin arziki. Jam'iyyar ta ce cire tallafi da kuma farashin bai ɗaya na naira a kasuwanni zai jawo wa ƙasar ƙarin kuɗi kamar naira tiriliyan 2. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Edo, Dr. Tony, shine ya bayyana hakan a ranar Alhamis 29 ga watan Yuni a Benin City. Hukumar zaɓe za ta sanar da sakamakon jam'iyya na kotu. Abin da ya fi shine mu rayu da hakan tunda ba za mu iya sauya hakan ba. Waɗannan abu biyu, cire tallafi da kuma daidaita farashin naira na bai ɗaya, an ƙaddamar da shi ne tun rantsuwar shi. A tunanina wannan shine abin da ya dace wajen gyaran tattalin arzikin, rashin yin hakan zai karya tattalin arzikin. A cewar sa, tallafin da gwamnati za ta bayar da rage raɗaɗi shi zai tabbatar da waɗannan matakai. Saboda talakawa sun fi shan wahala, cewar Daily Trust. Da aka tambaye shi dalilin yaban jam'iyyar APC mai mulki, sai ya ce, waɗannan su ne matakan da muke so mu ɗabbaƙa a PDP. Ni masanin tattalin arziki ne, idan na ga matakin da zai ƙara tattalin arziki ya ƙaru, zan iya ganewa. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.